Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da warhaka. Sannan ku da sake kasancewa da mu a cikin cigaban labarinmu mai suna Ƙuruciyar Minal kashi na 27. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rufe ido Zakiya ta yi, saƙon da Sumayya ke aika mata na ratsa ta. And then it clicked to her cewa wannan babban zunubi ne. Babu shiri ta hankaɗe ta tare da cewa, "Me ya haka Sumayya? Ina maman taki take?" Dariya Sumi ta sheke da shi, ta ce, "Shegiya ne. Ji muryanki yadda yake magana. Kamar wata 'yar ƙwaya. Tsabar jarabar da ta do miki. Waye ce miki ina da uwa?" Matsowa ta yi kusa da ita tana yauƙi tare da shafo fuskan Zakiya ta ce, "Haba mai zaki. Ba sai mun tsaya ja in ja ba." Mari Zakiya ta yarba mata ta ce, "Kin bani kunya wallahi. I'm ashamed. Ashe ke fasika ce ban sani ba. Ƙazama da ƙiƙiya kuma jahila. Ke na yi miki kama da 'yar iska ne?" Dariya Sumi ita ma ta yi ta ce, Lalle ma Zakiya, baki san ni ba ne." Marinta ta rama tare da cewa, "In ce ke wayayya ga ki matar manya ko? Ki ta dressing kina buɗe tsiraici. To kin buɗo, ni kuma na gani ya mun kuma sai na samu." Tsaki Zakiya ta ja, ta ɗauki key ɗin da Sumi ta ajiye, ta buɗe ƙofa, tana shirin fita Sumi ta ce, "Me zaki ce idan na ce kina sa ƙafarki wajen ɗakin nan, zaki rasa uwarki?" A zafafe Zakiya ta jiyo ta ce, "Ban san hauka, kina ji na ko? Kar ki kuskura ki sa uwata a shirmin nan naki." Dariya Sumi ta fashe da shi, da kaji aman sautin babu imani a cikinsa. Ta ce, "Su Hajiya Zakiya manya." Dariya ta kuma fashewa da shi, sai a lokacin Zakiya ta lura cewa Sumi ta girme ta sosai. Sannan ko dacewa ba su yi a matsayin ƙawaye ba. Zuwa yanzu, daga skin tight sai bra ne a jikin Sumi, wanda Zakiya bata ma san yaushe ta cire kayan ba. Kallon jikinta ta yi, daga hijab ɗinta duk ya yamutse. Kau da kai ta yi daga kallon Sumi da ke tun karo ta hannunta riƙe da tablet. Nuno mata video call ta yi. Mamanta ne a ɗaure a wani store. Ta jibgu sosai da alamu duka aka mata, bakinta har yawu yake tsiyayarwa. Ta ce, "Zakiya, ki taimaka, ko mai suke so ki yi musu. Za su kashe ni, ke ɗaya ce za ki iya ceto na. Ki taimaka, ki biya musu buƙatarsu. Kada ki tuna abubuwan da na yi miki a baya, na san ban kasance uwa ta gari ba. Na yi miki alkawari, ba zan sake ba. Zan nuna miki soyayya ta uwa, wacce kowace ɗiya take buƙata." Lokacin Zakiya ta daɗe da jiƙewa da hawaye, ita kam ta shiga uku, tana tsaka mai wuya. Ta ɓangare ɗaya ran mahaifiyarta, ɗayan ɓangaren kuwa hakkin Allah. Shiru ta yi tana tuno maganganun da ta yi da Minal, wataƙila ta samu mafita a ciki. Sumi ta ce, "Kamin na ƙirga uku, ki yanke shawara." Bindiga aka saita akan Momi. Take ta fara cewa, "Don Allah Zakiya, don Allah." Sumi ta ce, "One." Dogon nazari Zakiya ta fara yi, shin Momi ta cancanci ta saba wa Allah saboda ceto ta? Idan ma ta cece ta, akwai probability cewa za ta tuba? To amma uwa ce, uwa fa. Sumi ta ce, "To, yanzu idan tana cikin saba wa Allah ita da Momi suka mutu dukansu fa. Asara biyu kenan fa. Kai, anya kuwa, Momi ba so take ta danna kaina a ruwa ba, in mutu ina maɗigo, ta mutu tana mushrika?" Ajiyan zuciya ta sauke, tunano da yadda ta yi da mahaifiyar tata, ta dinga bin bokaye har kwanciya ta dinga yi da su, duk saboda ta hana mahaifinsu yi mata kishiya. Tawo ta ji, hakan ya sa ta tsorata sosai, ta saki tablet ɗin da ke hannunta. Sumi ta yi saurin cafkewa tare da cewa, "Ke, ya zaki ban asara?" Kallon cikin wayanta ta yi, ta ce, "Wow, jiyan da kwakwalwanta ya fito. Don Allah, ku fasa min cikinta ko na ji daɗi a raina." Saukar bullet kake ji, ta ce, "Ku cire hanjin, ku saka a roba, zan kai shi wani gurin." Ko da ta juya ta kalli inda Zakiya take, tuni ta sume. Taɓe baki dai ta ce, "Ke kika jiyo, dama ni ba buƙatar ki nake yi ba." Wayarta ta ɗauko, ta danna kira, ringing huɗu yayi kamin aka ɗauka. Ta ce, Ai ta yi taurin kai, don haka ɗayan option ɗin muka bi. Allah ne ke son ya ceci aurenta." Tsaki ta yi ta ce, "Wallahi madam, na so a ce ta ba da haɗin kai, na raƙashe, kuma wallahi da sai na sai da kyamara yadda zai ɗauke mu da kyau. Da kawai fiska na za a cire, sai na sambaɗa wa mijinta." Tsaki aka yi a ɗayan ɓangaren tare da cewa, "Bar ta hakan ma ya ishe ta, za mu yi tunanin wani abun." Dariya ta ƙirƙire da shi, ta ce, "Zakiya, wallahi ko kin ƙi ko kin so sai kin rabu da Yazid." Sumi ta ce, "Ma, ya za mu yi da ita?"
Ta ce, "Kira su kyankyaso. Ki ce su zo su ɗauke ta. In sun ɗauke ta, su yarda ita a wajajen gidanta, amma kar su ƙarasa saboda kin san security ɗin wajen. Su yi using wayanta, su yi contacting wani ya zo ya ɗauke ta. Sai su ajiye mata wayar a wajen." Sumi ta ce, "Okay, amma kamun a mayar da ita zan iya, kin gane ai." Ta ɗayan ɓangaren ta ce, "Ke ban san shashanci, ku mayar da ita na ce, baki san ina da kishi ba ko?" Shagwaba Sumi ta fara, ta ce, "Kai my love, kishin ruwa fa zan mayar, kin san yanzu ba nan, kuma kin san yanda nake." Ajiyan zuciya madam ɗin ta sauƙi, ta ce, "Wallahi kamar kin ga zuciyata, ni ma na takura ba nan, amma sun zaki je ni." Sumi ta ce, "Okay," sannan suka kashe wayar. Haka ko aka yi, aka yarda Zakiya tare da kiran namban Minal saboda shine last call ɗinta. Nan fa Minal ta daburce, gashi Yazid ya tafi aiki. Ta dinga kiransa baya picking saboda yana wajen meeting. Gashi duk sojojin da sa sani ya tafi da su, kuma ba ta son ta faɗa wa hankalinta ya tashi. Fitowa ta yi, Joshua ta gani. Yana ganin ta ya ce, "Ma, barka da fitowa." Yauwa ta ce, "So nake ka kai ni." Nan ta kwatanta masa, ya ce ya gane. Haka dai ita da Tala suka ɗauko Zakiya niki-niki. Sojojin za su sa musu hannu, ta ce su bar shi, Tala ma ta isa. Bayan sun dawo, suka kai ta ɗakinta, daidai lokacin Yazid ya yi calling back. Ɗauka ta yi, tana ta kuka, hankalin Yazid in yayi dubu ya tashi, kamun ma ta faɗa mai matsalar. Tambayan duniya ya yi mata, ta ce sai ya dawo za ta faɗa mai. A emergency ya dawo gida, daga shi sai luku, ko da ya iso, already idonta ya kumbura. Riko hannun shi ta yi har ɗakin Zakiya, Salati ya fara tare da cewa, "Me ya same ta haka? Ya naga goshinta a fashe?" Bayanin abin da ta sani Minal ta yi, take ba da oda ya ce a duba unguwar gaba ɗaya. Daga sun ga ba su yadda da mutum ba, a kamo shi kawai ko waye, sannan ya kira Dr. Muhammad. Bayan ya duba ta, ya ce firgita ne ya sa wutan ta ɗaukewa. Amma za ta iya tashi at any moment. Bai ƙarasa ba, suka ji ta fashe da kuka. Kanta suka je baki ɗaya, yin duniya an yi, ta ƙi yin magana, kuma ta ƙi daina kukan saboda a firgici take. Gaba ɗaya ranar da ƙyar suka ƙarashe shi. Hatta su Sahir ko wasa ba su yi ba saboda ana cikin damuwa jigum, mom kam kasa magana ta yi. A kwana a tashi sati ɗaya, amma ‘yan uwan Zakiya babu wanda ya buga, tunda dama momi ta raba su da dangin mahaifinsu. Danginta ko babu wanda Zakiya ta sani, idan ba Ayush ba, ita ma ga ta can jibge, bambancinta da gawa kaɗan ne, rayuwa kenan, yau kai ne, gobe waninka. Yanzu duk yadda take fantamawa, jibiyan da cikin ƙanƙanin lokaci, duniya ta yi mata atishawar tsiya. Bayan wata 4, rayuwa ta warware ma Jidmat family. Minal ta gama zana jarrabawarta, har admission ya fito, ta yi su registration, in 2 weeks time za ta fara zuwa makaranta. Tsakaninta da Yazid kuwa komai ya daidaita, kuma sun yi cewa daga ya dawo za ta bashi hakkinsa a matsayin welcome gift. Yau ne kuma ranar da Yazid zai dawo daga mission ɗin da ya tafi. Kamata yi a ce ma sun dawo tun last week, amma Lukman ya kira ya ce wani abu zai tsaida su sai this week. Gida ya kace mai sai aiki ake, Oga Yazid ya yi wata ɗaya baya gida. Ayush kuwa har yanzu shiru kake ji. Mashkur kuwa ya nemi transfer gaba ɗaya zuwa Najeriya, inda ya haɗa hannu da Yazid suka sayi hospital ɗin. Su ya Abubakar ma an saka ranar aurensu, kuma yanzu haka saura wata ɗaya, don haka suna ta shiri, abin da sai hamdala. Su Zaliha lamarinsu ba a cewa komai domin lamarinsu ƙara gaba yake yi, a kullum sai sun yi faɗa kusan sau uku. Minal ne ta fito da gudu, hannunta riƙe da wani kwantena cike da cakes. Yayin da su Sahir ke binta baya suna cewa, "Momi za mu ci, momi za mu ci." Dariya Zakiya ke musu, daidai lokacin Zaliha ta fito tana murmushi ta ce, "Ku lafiyan ku kuwa kuke ta gudu?" Rugowa suka yi wajen Zaliha suka ce, "Yauwa Anti Black Beauty, don Allah ki ce wa Momi Minal ta ba mu kek." Fuskanta abin tausayi Zaliha ta yi. Ta ce, "Haba Momi Minal, ba za ki ba mu kek ɗin ba?" Dariya Zakiya ta fashe da shi, ta ce, "Ke dai Zaliha an yi babbar banza." Guda ɗaya Minal ta ɗauko za ta raba musu. Zaliha ta ce, "Me kike nufi? Uwar rowa, don Allah mu ki ba mu ci mu ƙoshi." Minal ta ce, "A nan ne kuma kika yi ƙarya, ɗaɗɗaya zan baku." Jiniya suka jiyo, hakan ya sa suka fiffito waje. Dukkansu har da mun, saurin da ita ce ma a gaba. Ko da motoci suka tsaya, ido suka zura domin ganin Yazid ɗinsu, farin cikinsu, kuma jagoran gidansu. Sai dai me, Lukman ne ya fito, riƙe da sandan guragu. Ambulance ɗin hospital ne ya shigo, aka buɗe bayanta tare da sauko da gawa. Takinmu ta zube a ƙasa ba tare da ta shirya ba. Yayin da jiri ya ɗauki Minal, ita ma ta zauna.
Zakiya kam an fara zama kwastama ɗin masifa da tashin hankali, don haka san karewa ta yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai jama'a, ban gane ba. Yazid ya mutu a filin yaƙi kenan? Idan dai na fahimta da kyau, kamar so ake a nuna mana Yazid ɗin nan dai mutuwa yayi. Kai ina, to wani hali Minal za ta shiga in hakan ya kasance? Lalle akwai cakwakiya a gaba masu sauraro. Wanda kuwa ba zan so a barku a baya ba, zan so mu haɗu a kashi na gaba sai mu ɗaura daga inda muka tsaya. Domin sabon ci gaban wannan labarin, ku suburbuɗo comment da sharhi mai tarin yawa a ƙasan wannan bidiyo ɗin. Na so a ce na ƙara ya fi haka tsawo, kamar da yadda na yi muku a baya, to amma sai wasu uzuri suka tattaso min wanda dole in yanke kawai. Ba don na so ba, da wannan nake cewa ku huta lafiya, sannan waɗanda ba ku yi subscribing ba har yanzu ina ƙara yin tuni da cewa ku taimaka ku danna mana subscribe ɗin nan, sannan kuma ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za ku dinga samun sababbin shirye mu a kowane lokaci. Haka nan ku yi mana like, ku taya mu sharing a groups groups ɗinku na WhatsApp da kuma Facebook. Mun gode. Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da littattafan Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.